Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bidiyon mu da ya gabata mun tsaya a inda muka ce za mu yi gwada yadda za yi uploading ɗin nan. Bari in je kai tsaye yanzu in gwada muku yadda za ka sa wannan abun nan a nan. So kai tsaye in ka zo nan za ka select from your computer. Wancan da na sa is too small, su ce yayi kaɗan da yawa. To zan iya duba wani sai in gani wanne ne kamata in sa. Misali, bari yi misali da wannan. Wannan misali nake muku. Bari yi misali da wannan hoton nawa. To shi ma wannan sun ce "The photo you upload is too small." So bari samu wani. Ga ina da image a nan. So ana son ka samu mai ɗan wanda faɗinsa zai kai wancan. How to create image. Idan yayi kaɗan za su nuna maka cewa hoton yayi kaɗan, in yayi girma za su nuna maka yayi girma. So ana son dai ka samu daidai da yadda zai daidai da gurin. So yanzu misali, bari in ƙyale wannan, bari in koma wani folder ɗin na ɗauko wani. Bari in shiga nan, ina da wasu image ɗin a nan, ɗauki ɗaya ɗauko wani in sa. Bari in ɗauko, bari in ga wannan. So ya danganta da irin image ɗin da kake so ka sa a gurin, sai ka sa duk wanda kake so ka sa. So wannan yana zai ƙara wa channel ɗin naka kyau. Idan mutum ya buɗe zai ga ya ba da wani sharp. So idan kuma bai, za mu sa wannan, idan wannan bai ba sai mu ƙyale shi mu ci gaba da sauran setting ɗin mu gani yanda abubuwan zai kasance. So kai za ka san irin dai image ɗin da kake so ka sa. Ana son dai image ɗin ya kasance yana da tsayi sosai. Width ɗinsa ya kasance yana da ɗan tsayi. So in ka sa gajere, yauwa, kun ga wannan yayi. To sai in ce just, sai in ce select kawai. Shi kenan daga nan yana saving ɗinsa. Kun ga wannan da yake mai tsayi ne, gashi nan tsayinsa zai kai tsayin nan da nan. A wanda na sa a there is too small, yayi ƙarami da yawa. Kun gani yanzu ya hau. So sai ka zaɓi irin abin da kake so ka sa. Kun ga yanzu wannan ya hau. To sai wannan shi ma ina son canza email ɗin, zan iya canja shi na sa abin da nake so a nan. So wannan gwaji ne muku, gashi nan a nan kun ga ya canja ya hau. So nan ma in kana so ka canja shi sai ka shiga, sai ka yi edit. Shi ma gashi nan zai kawo ka wanda ke shine zai ke fitowa a jikin email, a jikin profile ɗinka pic na YouTube ɗinka. Kun gani inda ya kawo nan. To sai in ce ina so na removing ɗin wannan ko kuma ina so kawai na change, sai in ce change. So kun ga zai kawo nan gurin, sai in ce ina son yi select from computer. To daga nan computer ɗina sai in shiga cikin desktop ɗina, sai in zaɓi kalar wanda nake so in zaɓa. Wani zaɓi kalar wani kowane iri ne in sa, in ce shi nake so ya kasance a jikin logo ɗina. Yanzu misali bari in ce ina so in sa wani kala, bari sai ɗauki wannan black ɗin kawai. Tunda gwaji ne muke yi kawai. Shi nake so ya zama a jikin abin ɗina yake fitowa a farkon, kun gani, sai in ce set. Kun ga yana setting ɗin shi. To shi wannan shine zai dinga fitowa a jikin channel ɗina. Duk wanda ya search ɗin channel ɗina abin da zai gani kenan. Yanzu kun gan shi nan, gashi nan ya hau. So a nan sai yanzu in yi setting abubuwan da zan saita nawa na su ga su email address na su about, zan sa rubuta about da sauran abubuwa da zan yi adding akan abin da ya shafe ni da sauran aikace-aikace na a nan. So idan na gama wannan komai da komai, gashi nan na gama komai da komai. So shikenan zan iya komawa cikin channel ɗina. Kun gan shi nan idan na yi refresh, za ku ga ya canza wannan a hankali a hankali. Kun gani kai tsaye yanzu ya canza shi ya koma wannan black ɗin. So haka ake sa waɗannan abubuwan. To yanzu idan ka gama da wannan, kai tsaye abin da za ka yanzu nan gaba sai mu je mu nuna yadda za a yi setting. So bari mu fita yanzu kai tsaye daga nan. Shi kansa channel ɗin gaba ɗaya mu koma farko ku gani. Bari mu koma farkon YouTube don mutum ya gane yadda ake yin setting ɗin. Kai tsaye yanzu nan mu shigo YouTube. Farkon YouTube yanzu ka buɗe shi kenan. To tunda ka buɗe farkon YouTube a nan, Abinda za ka yi, sai ka sake taɓa nan gurin. So sai ka zo sai ka taɓa nan YouTube a Studio ɗin nan. So idan ka taɓa YouTube Studio, kai tsaye zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, abin da za ka yi, sai ka sake zuwa nan. Kun ga setting ɗin, wannan setting ɗin, sai ka taɓa setting ɗin nan. To da ka taɓa wannan setting ɗin, a nan gurin kun ga channel, kun ga upload default. To upload default ɗin nan, kafin nan, nan gurin za ka yi zaɓar da abin da kake so a biya ka, da dala ne ko da naira ne. So yanzu bari mu zaɓi abin nan, naira na Najeriya kawai a nan. Bari mu duba Najeriya. Gashi nan Najeriya ko kuma gashi nan ya hau Najeriya. To da abin da kake so a biya ka kenan. To default setting ɗin idan ka taɓa shi, to a nan za ka yi setting ɗin da idan ka yi setting ɗinka a nan, duk bidiyon da za ka ɗora ba sai ka yi setting ba. A nan kaga title, za ka rubuta title, amma kowane bidiyo kuma yana da title ɗinsa, ba sai ka rubuta title ɗin ba. Amma description, a nan za ka yi rubuta description. In ya kasance idan ka rubuta description, misali wannan channel ɗin an create ɗinsa domin abu kaza da kaza da kaza, ka rubuta komai da komai. Sannan ka zo ka rubuta hashtag da ake sassawa, ka sa hash, ka ɗan rubuta misali idan programming ne, HTML, CSS ko irin su a sauransu, yanda idan mutum ya searching a YouTube za su dinga fitowa. Idan kuma harkar drama ne ko wasu abubuwa, za ka dinga sa sunansu. Sannan nan visibility, abin da ake so sai ka selecting public, kowa da kowa yake gani kenan. So a nan sai ka sa tag ɗinka shi ma, sai ka sa 'yan bayanan da ake sassawa. To in ka gama da wannan, sai ka danna save. To kana save ɗin nan, ya zama automatic kenan, duk bidiyon da ka tashi uploading, so da wannan abin zai dinga yi. To yanzu kai tsaye idan kana so ka yi uploading bidiyo, bari mu ƙara komawa baya dai ku gani. Idan kana so ka uploading ɗin bidiyo, gashi ne da farko YouTube, mun shigo YouTube da farko, gashi nan zai buɗe. So still dai nan kun ga inda ya canza min wannan logo ɗin da na sa, ya cire wancan ya samu wannan, shi ya samu a nan. To sai ka taɓa shi, saboda mun sa wannan black ɗin a gurin, shi yasa kun gani. So a nan abin da za ka yi, sai ka zo a nan YouTube Studio ɗin nan, sai ka taɓa shi. So kana taɓa YouTube Studio ɗinka, kun ga kai tsaye zai kawo ka nan gurin. To in ya kawo ka nan gurin, sai ka taɓa nan create nan, sai ka taɓa upload video. Kun ga ya kawo ka nan, sai ka taɓa nan, sai ka je cikin kwamfuta ɗinka, sai ka ga a ina ne ka ajiye bidiyon da kake so ka upload. Ni yanzu bari in ce a cikin nan nake son ɗauko wata bidiyo. Bari in ɗauko wata bidiyo ƙwaya ɗaya in jarraba muku ku ga yadda zai yi. Bari in ɗauko ɗaya daga cikin videos ɗin da na yi. Bari in ɗora wannan bidiyo ɗin. Kun ga na taɓa ta a nan ta fito, sai in danna open nan. Kun ga shi nan ta tafi uploading. Gashi nan yana uploading ɗinta, kun gani ga sunanta nan da na ba bidiyo ɗin. To a nan ba na son canza shi, nake so ya zama title. Idan kana so ka canza kuma sai ka canja. To yanzu ga na setting na ɗaya, na biyu, na uku, to ga na ɗaya nan. So yanzu kai tsaye sai ka zo ƙasa. Kun ga description, saboda ban rubuta ba, sai ka rubuta description a nan. Wannan bidiyo ɗinka an yi shi saboda kaza kaza da kaza da kaza da kaza, ka rubuta komai da komai. Sai ka sake yo ƙasa. A nan ake sa thumbnail, abinda kake so idan ka fitowa, ya fara fitowa a gaban bidiyo ɗinka kafin bidiyon ta fara. Dan image ɗin da kake so ka ɗora, to zaka iya taɓa nan, sai ka tafi cikin kwamfuta ɗinka. Misali, a bari je kan desktop, ina da wasu bidiyo a nan. Bari in ɗauki wata bidiyo a nan, a wani image kai, ba bidiyo ba, image ɗin da nake so ya fara fitowa a nan. Bari in je in ɗauki image guda ɗaya a kan desktop ɗin. Bari in ɗauki wannan image ɗin. Kun ga na sashi a nan. To shi nake so ya fara fitowa kafin bidiyo ɗina ya fara play. So kai tsaye sai in ci gaba da setting a nan. Sai in zo sai in create ɗin playlist. Wannan playlist ɗin is very important. Sai ka ce create. To a ciki sai ka bai suna. Misali bari in ce HTML. Idan HTML nake so in creating, to duk bidiyon da zan sa sai mata playlist a public nan, sai in ce create. A kun ga kai tsaye yayi creating ɗin a okay. So shikenan, sai in zaɓi ɗaya a nan, sai in yi tick ɗinsa. Na manta na yi creating ɗin wani kuma na ƙara wani, sai in ce done. So yanzu bidiyon ɗin da na yi saving ɗinta a wannan za ta tafi playlist mai suna HTML. To idan ina da bidiyo kala kala, ita ma wancan ɗaya da zan ɗora, sai in ba ta wani suna. To a nan sai ka zo ka duba a wannan ɗinka. To no, it's not for child, ba ka yi tunanin dan yara ba. Anan sai ka tsake ga mu ɗin nan, duk setting ne ga su nan. Ga su nan, sai ka zaɓi wannan inda abin da kake so za ka zaɓa nan, kai setting tag da sauransu. To akwai setting da ya kamata ka yi, akwai wanda bai kamata ka yi ba. So nan select language da kake so bidiyon ya dinga yi. Sai ka zaɓa idan video language in Hausa ne, in English ne, in waye, sai ka zaɓa a nan. Sannan za ka iya zuwa gaba.
Za ka zaɓi kwanan watan.